Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi da falalansa da rahamansa ya yi azumi ko da ƙwara ɗaya ne a cikin wannan wata na Sha'aban, in ji manzon Allah, ya ce Allah zai haramta jikinka daga shiga gidan wuta. La ilaha illallah. Masoya manzan Allah, ai amfani da wannan daman, kar ka yadda a ce wannan watan ta fita ko azumi guda ɗaya baka yi ba. Garantin aljanna kake da shi. Annabi ce Allah zai haramta jikinka daga shiga gidan wuta. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah subhanahu wata'ala zai sanya gidanka a cikin aljanna, kana makotaka da annabin Allah Annabi Yusufa alaihi salatu wassalam. Gidanka na makotaka da gidan annabin Allah Annabi Yusufa. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam irin lada da darajar da za a baka, Allah zai baka ladan kamar ladan da aka ba annabin Allah Annabi Ayyuba da Annabi Dawud, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimake mu, Allah ka dafa mana, a ba mu daman ikon bauta ma Allah dan Allah. Allah ka tabbatar mana da alkhairai na duniya da na lahira albarkacin shugabanmu Annabi Muhammadu. Duk wata damuwa namu albarkacin Annabi Allah ya ɗauke mana. Allah duk abin da muke nema na alkhairan duniya da lahira Allah ya sada mu da shi albarkacin Annabi Muhammadu. Duka Allah ya nuna mana Annabi Muhammadu zahiran wa baɗinan albarkacin Annabi. Allah ka sa kullum abin tunaninmu Annabi Muhammadu, abin dubanmu Annabi Muhammadu, abin tafakkurinmu Annabi Muhammadu. Allah ya sanya muna daga cikin makusanta Annabi na haƙiƙa zahiran wa baɗinan.